Misali yanzu in na ɗauki am na farko, ina so in ce wani abu ko kuma ina so in yi amfani da am. So am ɗin yana amfani ne wurin cewan ina yin wani abu. Ma'ana zan ce I am, misali sai in ce writing wanda muka saba. I am writing, wannan ina rubutu. Idan zan yi aiki da are kuma, zan yi aiki ne da you, ko kuma in yi aiki ne da they, ko kuma in yi aiki da we. To nan sai in ce we are writing. Zan kuma in zo in ce they are writing in ina so. So inda zan yi aiki da is kuma shi ne wurin cewa he is writing. Ma'ana yana rubutu, kamar yana cikin rubutu kenan. To waɗannan suna da ɗan sauƙi amma kuma suna da rikitarwa lokuta da yawa. Domacin su waɗannan da kake gani ana amfani da su a yi tambaya. To amma kafin mu iso ga wannan wuri, bari mu ga a yanayin da za ka zo ka ce, ko kuma yanayin da za ka ɗauki shi wannan ka ba waye, wannan ka ba waye, wannan ka ba waye. Yadda za ka yi shi ne ko kuma yadda suke shi ne, I shi kullum yana tare da am, sai you ɗaya, we biyu. Ba ka ji? Ok, ba kwa jin magana na? Ok, so yadda za ka amfani da su kenan. You za ka tsaya iyakan you da we da they, waɗannan gaba ɗaya za ka haɗa su a wuri ɗaya sai ka ba su are. Da they kenan, ma'ana dukansu uku. To sai kuma na ƙarshe wanda shi ne is. Is shi kuma he da she da it, duk da cewa ba ma sa it sosai, muna jira sai mutum ya ɗan san me sauran suke nufi tukun, domin yana ɗan rikitarwa. Duka waɗannan suna amfani ne da is. So in ka riƙe wannan, kusan ka riƙe babban abun da yake rikitarwa, musamman ma mu masu koya farko-farko. So a nan ashe za ka ce I am reading, misali in na canza kalma, I am reading ɗaya. Za ka iya zuwa ka zo ka ce kuma you, shi kuma zai zo da are, zai zama you are, misali mu ce reading. Sai mu zo mu ce we, shi kuma zai zo da are, we are, mu ce shi ma reading. Sai mu zo mu ce they are reading. Mun gane? Mun gane wannan?
Sai mu zo muna da he, sai mu ce he is reading. Sai mu zo mu ce she is reading. Sai mu zo mu ce it, though ba za mu sa wannan ba, mu bar shi a haka. So waɗannan abubuwan su ne ya kamata mu sani a wurin idan kana koyon Turanci. Meye dalili shi ne su waɗannan da ake ƙarawa a saman nan suna da amfani sosai wurin nuna ana cikin aikata abu. Tunda mun koyi wannan yanzu, bari mu je yanayi na tambaya. Idan za ka yi tambaya, misali kana da I am reading. Idan kana so ka maida wannan ya koma tambaya, har kullum kamar yadda muke yi shi ne hanya mai sauƙi, za ka ɗauki am ɗin nan ka kawo farko, sai ka ɗauki are ɗin nan ka sa wurin da am yake. Ma'ana za ka zo ka ce am farko, sai I, sorry, am, in mun sa am sai I, sannan reading. Reading kawai ba abun da ya taɓa shi. Ma'ana reading ka sauke, sai dai I ne ka kawo shi ta nan, mu gani, I ne da ke nan ka zo da shi nan, shi kuma am da ke nan ka kawo shi nan. So wannan haka ka yi tambaya, daga nan sai ka sa alamar tambaya a nan. Haka ne za mu yi wa sauran. Misali wannan mun yi I yanzu, haka za ka yi wa you, haka za ka yi wa we, haka za ka yi wa they. Ta yaya? Bari mu gani. Sai mu zo mu ce asalin kalmar you are reading, ko kuma asalin jimlar, asalin sentence ɗin. Sai ka zo ka ce wannan a farko, sai ka ce are you, sai mu ce reading, shin kana karatu ne? Sai mu sa alamar tambaya. Haka nan kuma za ka yi idan ma we ne. Mu zo mu ce maka we are reading, misali we are reading haka, da ɗigo ne kawai a ƙarshe, dalili da jimlar bayani ce. So sai mu zo mu ce wannan a farko, wannan a ƙarshe, sai mu zo mu ce are we reading, sai ka sa alamar tambaya. Bari mu fassara. Daga farko nan mun ce ina karatu. I am ina, ko kuma in ce ni ina karatu. In na zo na ce am I reading kuma, zai zo ya zama shin ina karatu? Idan ka zo nan you are reading, ma'ana kana karatu. Idan na zo na ce are you reading, na ce shin kana karatu? Idan muka ƙara gaba we are reading, ma'ana mu muna karatu. Idan na ce are we reading, na ce shin muna karatu? In har ka gane, ka rubuta min a in messages mu gani a comment. Ka min amfani da They misali, in muka ɗauki they, ya ya kamata ya kasance? Idan muka ce they, me ya kamata mu ce? Sannan ya ya kamata ya zama tambaya? Ko kuma bari in ba mu yadda ba tambaya ba. They are reading, ma'ana suna karatu. Yanzu ina so ka rubuta min shin suna karatu? In za ka iya ka rubuta da wuri. Ba wanda ya rubutu? Ya aka yi haka? Za mu ce are they reading, ma'ana shin suna karatu ne? To, sai kuma is, masu aiki da is, muna da he is reading, ma'ana yana karatu. Za mu iya zuwa mu zo mu ce tambaya, mu ce is he reading? Shin yana karatu? Sai na ƙarshe she is reading. Is she reading? Shi ne na ƙarshe. Wannan zai koma tambaya. Mun gane? So wannan su ne abin da za mu yi a yau. Saura in ba da assignment. Assignment shi ne ka je ka yi irin waɗannan jimloli, ko in ce ki je ki yi irin waɗannan jimloli masu zuwa bibbiyu, ma'ana ɗaya bayani ɗaya tambaya, ɗaya bayani ɗaya tambaya. Haka da kalamai kamar haka. Na farko mu yi amfani da kalmar writing, kalmar writing. Kalma ta biyu mu yi amfani da kalmar cooking, Na uku, mu yi amfani da selling, sayarwa. Cooking rubutu, writing rubutu, cooking girki, selling sayarwa su ne kalaman da za mu yi amfani da su mu yi jimloli, mu yi da I, you har zuwa she. Mu yi ƙoƙari dai mu riƙa tuna cewa wasu kalaman suna ɗaukan is, wasu suna ɗaukan are, sannan wani kuma yana ɗaukan am kamar yadda muke gani. So waɗannan su ne kalaman da za mu yi amfani da su. So idan har mutum ya yi, zai tura mana a group sai na gani. Na gode sosai, sai mun haɗu a wani darasi.